Muna gayyatan malaminmu, Malam Musa Wasai, ya rufe mana wannan session na addu'a da addu'a. Baya yi. Yawa. Zai rufe mana wannan session da addu'a, mu raka mai girma gwamna, mu dawo mu ci gaba da maulidi kamar yadda aka saba na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙoƙi da ya yi tare da sahabbansa har musulunci ya iso inda muke a yanzu. Shi kaɗai aka aiko, kuma shi kaɗai ne musulmi a wannan lokacin aka ce ya kira duniya. To, ko taron nan namu kawai aka ce mutum ɗaya ne ya ce a zo a taru, ai an san an yi aiki. Saboda haka muna kira ga shi malamin mu in yana kusa. Yawa. Ok, sauran mic.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mai da kowa gida inda ya zo wannan taro. Muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye kowa, kowa Allah mai da shi gidan salami lafiya. Kuma muna godiya shugaba gwamna, abubuwan da yake yi game da kamar yadda shi malam shugaban masta ya faɗi, irin hidiman da yake yi wa babanmu da ƙannoyinmu da yamu. Mun gode ma Allah, Allah ƙara masa ci gaba, Allah ya ƙara kiyaye shi, Allah ya ƙara mallaka masa gwamnatinsa, Allah sa ya gama lafiya. Kuma muna roƙon Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya wannan ƙasa namu da Najeriya gaba ɗaya, siya ma Bauchi. Amma kan da shugabanmu, maulanmu, shehi, Allah ya ƙara masa lafiya. Don da safe na faɗa, na ce shi shehi ya ce in ka ga mutum a ɗaki, ta ƙofa ya bi. Duk wanda gan shi a ɗaki, ta ƙofa ya bi. Saboda haka wannan abubuwa muke ciki, wannan bawan Allah shi ne arziki komai da komai. Hanyar da ake bi duk ta hanyar sa ake samun wannan aiki. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ja mana kwana, sai ƙara masa albarkansa. Kuma gwamna da zuma suka zo, muna gode musu, muna godiya. Ko da yake kullum shi shugaba gwamna kullum yakan ce Musa Wase kana bi na bashi, kullum yakan ce Musa Wase, Musa Wase kana bi na bashi. To ni dai wannan bashin gaskiya ban bari ba, Allah bi, Allah ya sa gwamna ya tuna ya cika wannan alƙawari da yi, Allah kuma ya saka masa da alheri. Ya abin yaƙi. Allah biya mana dukkan bukatunmu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya maimaita mana taro irin wannan. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana son Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya saka masa da alheri. Shehu, Shehu, bijimi ɗan Usmanu, bijimi ɗan Usmanu, bijimi ɗan Usmanu. Innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha. Wannan baiwa ne na Allah da ya yi wannan bawan Allah. Ya zama amfaninsa ya gama duniya, ba Bauchi kawai ba, ya gama duniya. Wata ran ba ne.
Da sauran muƙaddamai na cikin ƙasa da 'yan uwan almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da mun tsaya a nan ne muna wakiltan maulanmu Sheikh, wanda alhamdulillah yanzu kafin mu fito sai da muka bi ta wajensa, shehi da himma har ya zauna a kujera da niyan shi ma zai fito, amma saboda irin wannan cikowa ɗin ya da kuma sanyin da aka yi, aka ba shi haƙurin cewa insha Allah mu zo mu fara ganin 'yan uwa, mu fara. In Allah ya ba shi ƙarfi ya ji yadda yake so, insha Allah zai zo mu samu albarkar shi. Allah ya ƙara masa lafiya. A Hakika muna gode wa Allah da ya dawo da mu wannan shekara na tunawa da Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika duk wanda ya gan shi a wannan waje ya gode wa Allah. Waɗansu suna taruwa saboda wani al'amarin su, za ka na kasuwanci ko na wani abu da ya haɗa su na siyasa da sauransu, duk da harkokin duniya. To wannan harka ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan dare, Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa dalilin da yasa muke maimaita irin wannan dare mu kwana ba mu yi bacci ba, ya ce muna koyi ne da mahaifiyar manzon Allah, sai da Aminatu, saboda ran da ta haifi manzon Allah, irin sallama da ake ta zuwa ana yi mata kamun ta haifi manzon Allah kusan asuba. To shi ya ce mu muna raya wannan dare ne saboda mu yi kokoyo da ita. Alhamdulillah, shi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai sai an ce mutane suna wai ana neman hujja ko za ba maganan hujja a Maulidin Manzon Allah. Wani hujja kake nema? Allah ya ce in ya maka nima ka gode. Akwai nima da ta kai niman manzon Allah? Allah ya ce in ya maka alheri ka gode. Akwai alherin da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fitar da duniya daga cikin duhu ya kawo ta cikin haske, wanda kowa da kowa da zaman Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna godiya wa Allah, shi yana maraba da duk jama'an da suka zo nan, yana sa albarka, yana cewa Allah ya saka musu da alheri. Duk wanda kuma suke taimakawa cikin irin wannan tafiya tamu ta alheri, Allah ya saka musu da alheri. Hakika mai girma gwamna, ba za mu fi cewa gwiwa ba, menene Hausa? Eh, ba za mu sa ƙasa. Alhamdulillah, yanda yake tsayawa kan al'amarinmu da al'amarin musulunci na kaza gaba ɗaya, to muna taya shi murna, Allah ya saka masa da alheri. Shi alheri in kaga mutum yana yi, shi ya ce ba wai yanzu ne yake yi ba. In ka bi zuriyarsu tun farko, dama su masu taimakon addini ne. Sai ya zama shi a wannan zamanin shi kuma shine wakilin zuriyar don ya taimaka wa addini. Hakika muna taya kan murna, muna kuma roƙon Allah ya biya bukatu, duk abin da ake nema Allah ya bayar, abin da ake tsoro Allah ya yi. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda lokaci, za a fara wannan karatu wanda da an fara har safiya insha Allah. Amma shi mai girma gwamna za a da mu masa barka da zuwa ne. In aka ɗan yi jawabai shi yanda aka saba, za a ba shi lokaci sai ya bar mu, mu kuma insha Allah za a ci gaba da karatu kamar yadda muke faɗa kullum. Shehi shi kaɗai ne, da shi kaɗai zai zauna a nan ya yi wannan karatuttuka daga farko har safiya shi kaɗai. To alhamdulillah, yanzu shehi yana da ya wajen yara kawai wanda za su iya zama sun kai wajen 40. Saboda haka kowannensu yana iya ya wakilce shi a wannan karatu, wanda mata muna fata Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ja kwanan shi, saboda samun alheri irin su, irin auradan da suke, irin bautawa addini da suka yi, albarkacin su Allah yana saukar da nima. Shi ta nima, rahama tana sauka ko mutum ana in ana tana sauka in ana kiran bayin Allah. To bare irin wannan zama, zama ne na kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu zauna tun yanzu har safiya, malamai suna karantar da mu, suna gaya mana tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Alqur'ani yake faɗa. Ubangiji yana faɗa Alqur'ani: wa kullum naqussu alayka min anba'i Sulaiman sabbita bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqqu wa mau'izatan wa zikra lil mu'minin. Watan Allah ya ce, ya Rasulullahi, kullum muna baka labarin annabawan da suka gushe, ka ji labarinsu da yadda suka sha wahala, ba kai kaɗai ka sha wahala ba, sallallahu alaihi wasallam, don hankalinka ya kwanta. To ashe mu ne muke son mu zauna mu ji tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ji yanda yayi gwagwarmaya har ya shi kadai, sallallahu alaihi, shi kadai Allah ya aiko, sai iyalin shi ta karɓa, sai sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Ali, da haka aka fara addini, amma shi kadai Allah ya turo. Amma yau sallallahu alaihi wasallam yana da mabiya musulunci, yanzu an ce mutane sun kai wajen mutum biliyan 1 da wani abu, sallallahu alaihi wasallam. Da yake abun alheri ne, kaga ya fara ya tabbata. Daman duk abun da na Allah zai tabbata. Ma kana lillahi damu wattasala wa ma kana li ghayri llahi qata anfas. To.
To shine irin wannan alheri kenan. To muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kawo mana alheri, Allah ya ƙara kawo mana alheri. Shugabanninmu kuma Allah ya tausaya, ya sa musu tausayi a cikin zukatansu. Wani bawan Allah ya ce, ni da za a ce mini na yi addu'a guda ɗaya ita Allah zai karɓa. Ya ce ni abin da zan roƙi Allah, Allah ka shirya shugabanninmu, saboda in shugaba ka masa addu'a ya gyaru, kai ne ka gyaru. In baka masa addu'a ba ko kana masa addu'an wanda ba mara kyau, to kai ne abu zai lalace. Don shi da Allah ya rubuta shi ne shugaba a wannan zamanin, kai kan talaka ne, ko ka ki ko ka yi dai shi ne dai yanzu. To saboda haka muna yi musu addu'a, Allah ya gyara zukatansu, Allah ya ƙara sa musu imani, su ƙara jin tausayin mu, ƙasar mu gaba ɗaya. Allah ya yi mana dukkan masifu, ya kawo mana alheri. Hakika ranka ya da sauran jama'a, kama abin da muka faɗa a wajen karatu da safe, cewa yau ma mun samu yara mahaddata Alƙur'ani wajen 2000 da wani abu wanda suka haddace Alƙur'ani. To yaran nan ƙanana ne, yau yanzu daga 'yan shekara 7 ne zuwa shekara 13 suka samu wannan hadda Alƙur'ani. To tun da yanzu Allah ya taimake mu an samu kwakwale, to muke kira ga waje ku wanda Allah ya ba ku al'amari a wannan lokaci. Hakika an samu curriculum na wanda mu ma muka fitar cewa shekara 6 na haddan Alƙur'ani. To irin wayannan abubuwan aka samu waɗansu special school sai a saka. Kaga wannan abun ko da maganan bara da ake cewa za a hana, in da ɗabbaka wannan a ƙasar mu, a ƙasar arewacin ƙasar nan, to in Allah ya yarda kaga yaro ba zai tafi bara ba, yana gaban baban shi. Firamare da ake kai abinci shi ma a nan, kaga wannan shi ma alheri ne. Saboda in alheri ya shiga cikin, ya shiga zukatan mutum, zukatan mata yara, to sharri ba zai shiga ba. Shi yasa addinin musulunci ya ba da cewa in yaro shekara 7 za a tafi da shi masallaci. A gashi na yanzu mu a wajen mu shekara 7 ma ana samu wani haddace Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ƴaƴanku sun kai shekara 7 zuwa da su masallaci, in sun kai shekara 10 ku raba su a gado, wato a daina barin yaro da yarinya ko ƴan uwa ne. Annabi ya ce a raba su. To in baka cire masa, shehi ya ce in baka cire masa shekara 7 na farkon nan baka bar shi a biri mai barna, to in ya ƙara wasu shekara 7 halin kare zai ɗauka. Halin kare shine ta ihu a unguwa da sauransu. In ka taimake shi ya zo ka saka shi a irin wannan makarantu namu, to ya zama ya fara zama mutumin kirki. In ka ƙara shekara 7 na uku, she ya ce shekara 21 kenan. In baka cire masa wayannan halayen birin da kare ba, to yanzu ya shiga halin jaki. Saboda haka lokacin su ne 'yan bandits, su ne 'yan bandits, su ne masu aka duk wani sharri su ne a lokacin. To muna roƙon Allah ya ƙara kiyayewa. Muna roƙon ku wanda Allah ya baku a wannan zamani za ku iya magana a yi, to ku yi ƙoƙari irin wayannan alherin ku saka su, ya zama dai an tabbatar da waɗansu alherin. Mun san dai kuna yi kuma da musamman alhamdulillah mai girma gwamna yana gina mana makarantu, yana duk da ibinsu. To muna fatan alheri, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya taimake shi da duk wanda suke.
La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah ya Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, ya la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, ya Allah, la ilaha illallah, Allah, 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 ya Allah, la ilaha illallah, Allah, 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 la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah. Allah, ya Allah, la ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Walillahi alhamd. Walillahi alhamd. Muna godiya wa Allah subhanahu wataala da ya tara mu a wannan rana mai tarin albarka. Uwar gidana kuma garkuwan Qur'ani kuma sarauniyan Bauchi, ina gaisuwa na musamman. Kun san ita ne. Shi ɗan uwana kuma wakilin babanmu kuma baba a wannan ƙasa, wato Maulana Sheikh Dahiru Bauchi, wanda ƙanina kuma shugabanmu Sheikh Ibrahim yake wakilta, da sauran duk zuriyan Sheikh Dahiru Bauchi da suke nan. Shugabana, shugaban jam'iyya na PDP, kwamishinoni da suka rako ni, wakilan masu martaba da suke nan, da sauran wakilai da suka zo daga ƙasashe kamar na Mauritania, Chadi, Senegal da Sudan da sauran ƙasashe, manya-manyan malamanmu, hadimanmu, alaramomi, 'yan uwanmu wanda suke nan, sauran al'umman jihar Bauchi, muna gaisuwa na musamman a wannan rana mai albarka na addinin Musulunci. Muna cewa kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, kullum Allah yana ni'ima mutane iri-iri. Uwar gidana ta yi magana tamkar abin da yake zuciya na. Abin da zan ƙara bayan nasiha da ta yi, bayan nasiha da aka yi, a duba speaker ko kuma wajen tsaya. Halo, halo. Muna godiya, muna zaune muna kallon al'umma sun tsaya tsaf bisa wannan tarbiyya da ɗa'a da aka san 'yan Tijjaniya a Najeriya da shi.
Da kuma tarbiyya na addinin Musulunci na biyayya da kuma kyautatawa wa shugabanni. Shi yasa da na ga masu tsawatawa sun daga sanda, hankali na ya tashi. Don wannan taro da aka tsaya kuma al'umma suna tsaye tsaf ba tare da hayaniya ba tsawon lokaci, to sai masu imani. Kuma da shi da baya nan, wato babanmu Maulana, mutane suna ɗa'a. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya sanyo mana wannan bawan Allah a bayan ƙasa, kuma a wannan gari na Bauchi. Muka albarkace mu da zaman lafiya da ilimi da sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zo Allah ya sa ya samu zuriya da kuma tarbiyya na haddan Qur'ani da kuma hidima wa musulunci. Wataƙila zaman lafiya da muke da shi yana da nasaba da irin wayannan bayan Allah da Allah ya sauwaƙa mana su a bayan ƙasa a jihar Bauchi. Na yi takaici ganin cewa yau baya wannan wuri, amma ƙurwansa yana wannan wuri. Yawanci na zo wannan wuri sai in ji zakamina yana tashi na son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma kullum na godiya irin soyayya da tsokaci da gudumawa da kuka bayar shigowa na siyasa tun ina sanata har zuwa na farko zuwa gwamna, kuma na dawo na biyu da ikon Allah. To a gaskiya babana babana ne. Wataƙila sai bayan ma na gushe daga kujeran mulki za ku san cewa Maulana baba ne a gare ni. Hidima da ya mini, bana da wani baba yanzu da ya rage wanda aka ba shi amana na da ya wuce shi. Kuma kuna ɗa'a, kuna mana addu'a. Shi yasa ni amana ne a gare ku, kuma kuma amana ne a gare ni. Duk abin da zan yi assasa abubuwan da babana yake yi ta wajen hidima wa musulunci za mu yi. Shi yasa kwanakin baya na gaya muku za mu gina makaranta na musamman na Alkur'ani da sunan Sheikh Maulana Dahiru Bauchi. To ina muku albishir, wannan makaranta har da haɗin gwiwan Majalisar Ɗinkin Duniya da ma'aikatan ilimi na Bauchi mun gina ta, tana hanyar Gombe, kowa zai je ganta, an gama ta da kuɗi sama da biliyan 2 saboda kawai assasa wannan ƙuduri mai kyau. Yanzu nake magana da wakilin Sheikh cewa ya kamata a ƙaddamar da ita, saboda abin da aka yi da safe wajen yayar da ɗalibai na karatun Kur'ani a yi shi a zamanance, a ilmance, kuma haɗa hada karatun zamani. To wannan ina tabbatar muku za mu zo mu gayyace ku wajen ƙaddamarwa. Allah ya ba mu iko mun sauƙi nauyin alƙawari da muka yi. Kuma insha Allah wannan zuriya ita za ta assasa wannan masallaci, wannan makaranta, saboda muna da yaƙini akwai baiwa na musamman a gare su. Allah ya saka muku da alheri. Mun yi ne mu saka digadigan Sheikh Dahiru Bauchi a bayan ƙasa, kuma a wuri mai tsafta, wuri wanda ya kasance kamar yadda ake samun sa ko'ina a duniya. Bayan haka muna godiya ƙwarai a gare ku da mutanen Bauchi, irin goyon bayan da ake bamu. Amma har yanzu muna buƙatar addu'a. Muna da zaman lafiya, amma muna da ɓata gari, wayansu ma shugabanni ne, suna neman su kawo mana ta'addanci. To abinda muka sani shine alarammominmu, malamanmu, A ƙarƙashin jagorancin Sheikh Maulana Dahiru Bauchi, dama kowane wata suna mana hidima, to da Allah ƙara zimma. Yanzu nake roƙon shi wakilin Sheikh da Allah ƙara ɗamara wajen addu'a. Bauchi ta yi suna wajen zaman lafiya. Zaman lafiyan ne ma yasa muke zaune a nan. Wayansu jihohi ba za su iya zauna haka ba. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Kuna ganin ayyukan da muke yi, ba ma yi don a ce muna yi ko a zuga mu. Alkawari muke yi, da dukiyanku muke yi. Kuma yau idan ba mu yi ba, mun sa Sheikh Maulana da sauran iyayenmu wanda suka yi hidima, suka faɗi suka tashi don mu zama shugabanni. Shi yasa muke hanyoyi, shi yasa muke gina makarantu da asibitoci, kuma muke zaunawa muna sa ido, muna tsawatarwa, muna ƙoƙarin mu ga cewa talaka ya samu sauƙin rayuwa. Amma mun san cewa ƙasa akwai wahala, akwai fitina iri-iri. To kamar yadda aka faɗi, shi wakilin Sheikh Maulana ya faɗi, ƙasan tana buƙatan addu'a. Don Allah ku ci gaba da haƙuri, kar a tsine mana, saboda wayansu shugabannin sun yi abin da za a yi fushi, amma da Allah kada a fushi da mu, saboda in muka lalace, ƙasan za ta daɗa lalacewa. Mun gode muku, Allah ya saka da alheri. Muna tare da ku a zukatanmu, da muna nan da kuna nan da bakuna, kuma a koda yaushe ko bayan mun gushe, insha Allah mun yi alkawari wannan hidima da kuma ɗawainiya da zamantakewa wanda muke yi kamar wannan rana na Maulidi, za mu ci gaba da yinsa, don ya zama dole, ya zama tilas, alkawari ne tsakaninmu da Sheikh Maulana Ɗahiru Bauchi. Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Duk abin da za a samu na albarkan wannan rana, Allah ya bamu da al'umman jihar Bauchi da Najeriya gaba ɗaya. Allah ya ba da babanmu lafiya. Allah ya albarka wa zuriyansa. Allah ya albarka wa dukkan 'ya'yan wannan Tijjaniya wanda aka assasa bayan ƙasa. Allah ba mu zaman lafiya da kuma arziki da kyautatawa. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Zan bar ku cikin ikon Allah kuma da zaman lafiya bisa kyakkyawan tsammani. Ai ba a yi magana da Turanci a nan.
Ƙasa ma ta ba da an yi magana da
To, shugabana ya bani umarni, ko da yake ƙanina ne, sai na yi magana da Turanci. We are grateful to Allah subhanahu wa ta'ala for this day and this moment. Ours is a show of gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for His mercy and for His bounty, and also for happening to give us one of the most revered ulamas or sheikh on the surface of the universe. And he comes from Bauchi. That is our father, our leader, Maulana Sheikh Dahiru Bauchi. Today he's not here, but he
Alhamdulillahi ala kulli hali. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, mai gidana, abokina, yayana. Kun san haka ake son aure ya zama ko? To alhamdulillah. Dukkan sauran jama'a, musamman wayanda muka zo da su daga gidajen gwamnati, shehinai daga jiha daban-daban da ƙasa daban-daban, da sarakuna, da dukkan sauran malamai, da 'ya'yanmu shugabannin gobe, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mana rayuwarmu, muka tsinci kanmu a wannan wata mai tarin albarka, watan da aka haifi fiyayyen halitta, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ɗora mu akan tafarki da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da shi domin mu samu tsira a nan duniya, mu samu tsira ranar gobe kiyama. ‘Ya'yanmu matasa, zan yi amfani da wannan dama na wannan rana in ƙara jan hankalinmu akan neman ilimi na addinin Musulunci, ilimi na duniya, ilimi na sana'o'i, domin da waɗannan abubuwa shine zai tabbatar mana da cewa ta yaya za mu bauta wa Allah subhanahu wata'ala, ta yaya za mu taimaki addinin Musulunci da musulmai, ta yaya za mu shigo waɗansu shigo cikin addinin Musulunci. Shine ta hanyar da ya dace, sanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, da aikata shi a aikatance, wajen kyautatawa, wajen kyautata ɗabi'unmu da dukkan abin da ya dace. Domin kuwa annabinmu kowa ya sani shi ya fi kowa kyakkyawan ɗabi'a. Sannan abin da ya umarce mu da cewa kenan, duk wanda yake son shi da duk wanda zai yi abin da ya zo da shi, to lallai ya kamata ya kasance yana da irin wa'innan ɗabi'u. Mu kyautata ma kayukanmu, mu kyautata wa addininmu, mu kyautata wa maƙwabtanmu, mu san haƙƙin matanmu da 'ya'yayenmu, mu sa 'ya'yayenmu a makaranta, musamman da 'ya'ya mata, domin su ne iyayen gobe, su suke haifuwan shugabanni, su suke haifuwan malamai, su suke haifuwan sarakuna, su suke haifuwan dukkan wani mutum da za a kira shi mutum a duniya. Idan ba mu ba da ilimi wa 'ya'ya mata ba, yaya za su yi su tarbiyyantar da mu, mu zama abin da muke so mu zama? 'Ya'yanmu matasa, mu kasance masu biyayya wa shugabanni da yi musu addu'a, domin kamar yadda yayana ya faɗa, shi shugaba idan baka masa addu'a ba, kai masa addu'an alatsi ne, to kaman ka ce kaftin ne na jirgi, Allah ya sa ya faɗi bayan kana ciki, shin za ka tsira? To lalle ne wajibi mu yi musu addu'a domin su kasance masu tausayinmu, domin samun yadda za mu samu ingancin rayuwa. ‘Yan uwan matasa, mun sani mun samu kanmu a cikin wani hali, ya kamata mu zauna a wannan wata mai albarka, mu kasance masu yawaita istighfari da salatin Annabi da yin hailala, domin Allah ya yi mana mafita a wannan ƙasarmu Najeriya, musamman da jihar mu Bauchi, da zaman lafiya a ƙasarmu. Ba mu da wata ƙasa da ta kai Najeriya. Ba mu da wata ƙasa da za ta karɓe mu duk yawan mu yadda muke da yawa. Yanzu mu kalli yadda Allah subhanahu wata'ala ya ajiye mu a wannan wajen. Ko mu kaɗai a nan kawai aka ce in babu zaman lafiya, ina za ta ɗauke mu? Babu jihar da za ta ɗauke mu. Domin haka zaman lafiya ita ce daɗin rayuwar duniya. In ba zaman lafiya, babu zaman daɗi a duniya. Mu sa idanu a kan 'ya'yanmu mata saboda lalatattun mutane. Mu kasance masu wa'azuzzuna da nasiha wa mutane a angoyinmu da maƙwabtanmu, domin mummunan ɗabi'a da yake shigowa na lalata 'ya'ya mata ƙanana inda ba su kai ko'ina ba. Mu ji tsoron Allah, 'ya'yanmu maza, ka kyautata wa ɗanka da ba ma ɗanka ba, ka kyautata ma 'yarka da ba ba 'yarka ba. Mu dinga yawaita nasiha, mu dinga kawo Allah, mu dinga kawo tsoron Allah a cikin zukatanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci shugabanninmu, ya albarkaci mazajenmu, ya albarkaci kasuwancinmu, ya albarkaci kwamitinmu, ya albarkaci 'ya'yayenmu, ya albarkaci dukkan ƙasanmu Najeriya da ƙasashen musulmi, ya fidda mu daga dukkan fitinun da muke ciki. Ya Allah, mun tuba da dukkan laifuffukan da muka yi maka, wanda muka sani da wanda mu sani ba. Ina roƙonku da mu karanta Fatiha da Amanar Rasulu da tawassali da shi, ya rabbi samawati wal ard Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa, boyayyu, bayyanannu, da wanda ka sanar da mu da wanda baka sanar da mu ba. Ya Allah, muna tawassali da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا مالك يوم الدين، يا صراط المستقيم، يا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أحد يا واحد يا صمد يا لم يلد ولم يولد يا رب السماوات والأرض يا ذو الجلال والإكرام يا أكرم الأكرمين.
كفنعمي على روض الخوالي ينام وبدر على وفق البصائر.
غمام يبزغ
غمام متى ما ساب لم تنع رحمة متى ما لها لم تنع رسول تولته من الله اسمة غرام علم وعلم وعلم ودائع قرزا بين جنبيه دنا فتدلى قاب قوسين إذ دنا فنال
وبدر وغمة تبرأ المنى وزاد على المنى
وهذا سران يبهر الشمس للسنا
قياس الورى
في مولد الدين فلا الإنس يستشر ولا الجن هدى ما نعباه من أصلا عن الهدى
والدنا يجده لمن تجرى من الردى
حياة ولي لمن والى عدو لمن عدا ندى ما سيد بلر من مع الزمي إلا وهو على من القوم يا ويل معتفون لذلهم في محل دين
قريب الندى الندى كما بمعلم فوق معلم
هو الوبل يعلو أن يقاسى ببلهم بمولاه وللناس فغادره لله منه ألا إنه منه الإله وقسمه كل بر قد توفى وإذ خلى في المحفوظ بالأسرة اسمه المراجع
غني كل منهم مفرع ومن اسمه كبدا وجسمه
إلى المال إلى
وعلى يبلغ
هنالك بازت بالمراد كداه سائر
وآب نجاو
فكل فساد قد نفاه سلاه
كيا إبليس
سنجلها سباه أو انقلاب قلنا له وأرشده معاصر لا بزل منها مع الجناب شديد العصر يوكي زللنا به أما بنى الغير في جنا
فنال ما بنى فلا
رسول الله بالدين والدين غناه السكاب الملوى أتى بدر مقداره كل جاهل الكرام كل ومن لجأها مصطفى المقاتل
يعلم وجمع باسر فلا ولا
دوا الكل باب ولا للقبر نعر ولا سل فلا أنس إلا في المناخ ببابه إلا بالكريم.
لا يبدأ ولا يذبح في جنابي
فكم نعمة قد سوي قلبي كتابي أهل الشرك لنا وكله نعيم بالنبي به ابتليت من العقول وتبتلى مؤمن
ولا يذبح سوقوا فمنهم قد مالا
ومن كافر لم يستنر بالذي تلا بالمشربيات وهامهم السمارية.
فوائد جودا سماريات سلموا
ومن بعد هذا موعد أي موعد
يا مدى كل سودد
به متى ومن لم يطيع اليوم لم ينج في غدي.
غدا
سلام ورجاء محمد فافياء بلا
وأظم
أنا أمر لم يسيا وعد ربه
وأمر رب العرش من لا يحبه
ولولا وفيه تهريت كسبه
وليد بمن ذلك لكنه بوت
تداركني منه وكركي براوب قلبي فاك مناته
ولملا وكل لايق من فرلتاته
ولست توفي منه ما شراته
Ishiriniya shi yana waƙa
إلى ما مدى فقم ولك والأمر منايا من الدارين حقا محمد ما لم يرد فؤادي ببعدي عنه ما عشت مقمد ولم أبلغ
على وعلى هو العبد يرى سيد دليلي مجدد قلبي بالمنى يتبلغ
على أن قلبي بالمنى وما زال رجي بعد روف وشيبة قلب مني يستري فيا ويا نفسي من غرور وخيبة وجودي بزيارة لك ومن لي بوجه بسرى لقد سبي نفسي لقد فعل رايها في قلبي فهان لا أنفق ما كلايها يزداد ما رادنا فايشي بها
ولا يستمر بتوبة قلت مرغب وما زال به وبايا وباوي وأدرى وأدرى
درام هشا قلبي فلله ما هشا إذا ما هب ويفشو إذا ما شن يؤملها مشا بها بين الجواني ويربعه آيانا ألا ليت شيري والخدوب ملمة
وإيد ليبة النشا ولا جوجا ولا جاب فؤادي ويدو وأبريا إلهام عليها غمة
عليها أتنهض بها والمدينة همة
ولمت عليها
والشوابيل دم فيا ليتني أدري متى أركت البرك من تهامة مومري حليل القلب فقلت لرقم العفو من كل مبجري
تباركوا ولما المتفرد فلا إله إلا من قبل ليس تقريبا إذا ولادة من قبل
فمن زاد بالسعادة فباينه لم يوقف لها عند غاية
نبال كل شرك وما يتم
للوراء وجاءت بتوحيد ونور هداية
وهدى لزمان
ما له من نهاية فروح بالولاية ينمي على كسرة رياض يد الإنسان تبني قصورا فالسلام
وتجهر بالعين سورا
وبذل الندى والألفة في الخلق هورا يدلون غريس وبالعسر ياتي كرا إلى شيم قدسية المتولد سدرية يردد رايا مغالة منشدي الماء كل المحمدي رأته
ومن سلوى كلام سهل السلو على مدن متسيد ولول المال للسرات والولد والوزن
هداه فلا تغلب عليه هو الهدى إليه
وأجي إليه ذا
وباي كريما لا بأس له ومولدا. شباب روضة وله الندى. فيك من وسر ولا. وبالله توفيق كل مدى محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم. Ina agwat na kai.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Wannan suna cikin amana da shehi ya bar mana. Kullum kun san daga ya zo suka yi suna shiri ne, shehi na kuka. Haka zai daga hannu suna da sun fara sai ga hawaye yana zuba mishi. Kuma sai ya ce a ƙara, ya ce haɗa hadiya, haɗa hadiya. Kun ga gashi na samu mai ƙarfi ma yau. To alhamdulillah, shekara 2 da suka wuce, uwar gidan mai girma gwamna, garkuwan almajirai, ta ba su mota sukutum. To kullum suna ƙoƙarin samun ranar da za su girmama su ƙara godiya. Ita suka ajiye cewa yau insha Allah ranar maulidin nan za su ƙara girmama ta. Ƙungiyar Ishiriniya ta Najeriya gaba ɗaya sun zo da girmama da ita da mai girma gwamna duka. Da shi, a to ai dai na gwamna da ita ɗin dai. Eh, da na kawo mu gani. Kawo na na ta kenan. To na gwamna yayi. Yake. To yanzu zo. Ina kake zo? Wa za a fara bika? To. A fara bika ne? A'a. Eh, ne ke zo, ina kake? Wannan ne nata. Insha Allah muna godiya. Allah ya saka da alheri. Jazakumullahu khairan. Allah ƙara alheri. Masha Allah. To sai ina ma jani?
Da mai girma gwamna ya yi musu a yanzu ma tare da dukkan jami'an gwamnati irin su mai girma shugaban PDP na jihar Bauchi da mai girma sakataren gwamnatin jihar Bauchi da masu girma manyan jami'an gwamnati a fadar jihar Bauchi wanda zan iya gani kai tsaye in ambata, ga kwamishina na ma'aikatan addinai wanda ya iso wannan wuri tare da mai girma gwamna, tare da shauran kwamishinoni da suka zama tare da shi a wannan wuri, ga mai girma ciyaman na Bauchi Local Government, a duka dai muna tare da su a wannan wuri. Bari in ba wa Alarama Sunusi ya ambata mana manyan jami'an gwamnati da suke wannan wuri wanda ya ɗauko mana sunayensu insha Allah. Daga nan sai mu je kai tsaye mu saurari jawabin mai girma gwamna, sai mu ba su dama su tashi. Arama, bismillah.
Alhamdulillah, Excellency mai girma gwamnan jihar Bauchi, jama'an nan gaba ɗaya da yawun Shehu suna maka maraba da zuwa. Kamar yadda shugaban tafiya ko ce wakilin Maulana Sheikh ya ce maka maraba da zuwa da kai da dukkan gwamnatin ka, musamman yanzu ga babban wato jigo za mu ce wadda take ita ce kyakkyawar steri na tukin wannan gwamnati, uwar gidan mai girma gwamna, Allah ya saka mata da alheri. Tafiyan mai girma gwamna ya taho da engine room na gwamnatinsa gaba ɗaya. Muna iya gani ga mai girma SSG na jihar Bauchi yana zaune wannan wuri. Mai girma SSG, barka da zuwa. Sannan akwai chief of staff, ga PPS. Shi chief of staff kullum aka zo faɗa nan gidansu ne, kowannen su ma gidansu ne, amma musamman shi Alhaji Aminu Batijjane ne, muƙaddami ne, Kuma wani wanda zai baka mamaki wurin sanin abubuwan da